Gasan News.
Jagoran na ɗariƙar Kwankwasiyya na duniya ya taya gwamnan wannan murna ne ta cikin wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na X, inda a cikinsa ya bayyana godiyarsa ga Allah bisa shekaru da suka shafe tare da Gwamna Abba a harkokin siyasa. Saƙon taya murnar dai na zuwa ne a daidai lokacin da ake tsaka da dambarwar ficewar Gwamna Abba daga jam'iyyar NNPP zuwa APC. Kwankwaso ya ce Abba ya taka muhimmiyar rawa a tafiyar siyasar Kano tun daga lokacin da ya kasance mataimaki na musamman, sannan ya zama kwamishina, kafin yanzu ya zama gwamnan jihar Kano. Jagoran na NNPP ya kuma ce gudunmawar Abba Kabir a fannin ci gaban jihar Kano tana da matuƙar amfani, musamman wajen aiwatar da shirye-shirye da manufofin da suka shafi ci gaban al'umma da tattalin arziki. Haka kuma Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi addu'ar Allah ya ba Abba Kabir ƙarin hikima da lafiya da ƙarfin zuciya da kuma fayyace dalilansa a koda yaushe.
Gasan News.